Allah la ilaha illallah Allah. Allah la ilaha illallah Allah. Ya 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 Allah Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salam Allah.
Shirya. Annazi. To. Kashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Asabar, 3 ga watan Shawwal, hijira 1442, daidai da 15 ga watan Mai, miladiya 2021. Za mu saurari katiman tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad Inyas zai gabatar mana a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad, tafsirin da maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna yake gabatar mana a watan Ramadana. Yau maulanmu Sheikh Abdul Ahad zai yi mana katma. Malam Muhammad Jamil Idris zai ja mana baki, maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه، إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتينا بالظفر. وذروا ظاهر الإثم وباطنه، ma'ana utrukuhu, ku bar laifuffuka wanda suke da bayyane da wanda su a ɓoye suke, saboda duk ɗaya ne. Wasu mutane suna ganin kamar laifuka wanda ɗan adam zai yi zahirinsa na kawai kamar kashe mutum, kamar abun nan zina, kamar irin su zinan ma an yi ikhtilafi a kansa, domin wasu sun ajiye shi cikin zahirar ismi, wasu kuma sun ajiye cikin batinal ismi, saboda abinda ɗaki ɗaya za a yi ta, ɗakin yana da ƙofafuwa guda hudu, kowane ƙofa a buɗe yake. Masu zinan ma wai su bar ƙofofin a buɗe wai, sannan mutane su zo shiga daban-daban wanda ba su san zuwansu ba, ba su da alkawalin juna a kaninsu, su shiga. Sannan su ga macen babu kaya, namijin ba kaya, dukkansu a tsiraru suke. Sannan su ga namijin yana kan macen, ana motsi, namijin yana kan macen yana motsi, wani motsi mai ƙarfi, A kan matan, duk ba su da kaya, tsirara suke. Su hudun in sun je gaban shek ko malam ko alkali, ɗayan ya ce, "Na gani bayan da alkawali ɗaya cikin abokanai na, ni da na shigo gida ke kawai bakatatan sai muka gansu, namijin ba kaya, macen ba kaya, namijin yana kan macen tana yana motsi a kanta, motsi mai ƙarfi." Na biyu ya faɗi haka, na uku ya faɗi haka, na huɗu ya ce, "Eh, gaskiya ni ma na ga haka, amma gaskiya ban ga zakarin namijin yana shiga cikin farjin macen kamar yadda turmi yake shiga a tabaran yake shiga cikin turmin, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, gaskiya ban ga haka ba, na ga kawai yana motsi akan matan kawai." To sauran wancan guda ukun za a zane su. To kaga kuma haka ne Sayyidina Umar ya hukunta akan wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wanda aka tuhume shi zina. Ya zo wayancan har Sayyidina Umar ya bar duniya, duk inda suka haɗu Sayyidina Umar ya ce, "Ku tuba ga Allah fa, saboda a karɓi shaidan ku, saboda wanda aka kare tashi akan wurin wannan abu, wala fala wala taqbalu lahu shahadatan abadan." Ba za a sake ɗauke in za a shaida duk abin za a shaida cikin gari na rabon gado da na shaida wani abu dukka ba za a kira su ba, saboda an lissafa su cikin makaryata kawai, musu munafikai ne. To kaga wannan ya zama batinul ismi kawai, saboda ba wanda zai iya ga wannan ya yadda. Wa ma zai zina ma ya buɗe ƙofa huɗu, kuma ya buɗe sai bar su a buɗe, mutum huɗu su su gan shi, in ba mahaukaci ba. Wannan ai baya yi wa Allah ya haka ne saboda ya rufa ma bayinsa asiri, saboda kuma ya kobe bakin munafikai da mutane masu surutu a ce sun ga an yi zina kuma ba su tabbatar ba. Su Allah yake son ya yi abun nan, ya kobe bakinsu, ya nuna masu dole sai sun kawo shaida irin wannan. Wancan zamanin kenan, amma wannan zamanin kam ba wai a ganka da mace cikin daki ba, ko an ganka cikin mota kuna tare daga unguwa ko daga kasuwa, sai a ce ya gama da ita. Da sauƙi haka cikin mota ma ya gama da ita dai ko dai. To duk wanda dai bai kiyaye kansa a cikin wayannan abu tuhume-tuhume ba, to babu shakka ran tashin kiyama Allah zai tambaye shi, sai ya kawo shaida, kuma ban san inda zai same su ba. Allah ya kiyaye mu. Wazaru zahiral ismi, kubar laifufuka na zahiri kamar kashe mutum da kuma ƙwace kayan mutane da sace mutane ko kwanta-kwanta, wanda duk mutane kowa yana ganin sa haka a zahiri. Wazaru aidan batinahu, kaman su zina da kuma ƙarya da munafinci da sauransu. Duk wani laifi ne da na zahirin duk da na batinin duk ɗaya ne wajen Allah tabaraka ta'ala. Saboda mu ne muke da zahiri da batini, amma Allah duk ɗaya ne a wajensa. Shi babu bambancin wai dare ne ko ya yi duhu ko ba a kunna fitila ba, to wannan duka babu wajen Allah tabaraka ta'ala. Hadaratuhu laysa fiha madin wala mustaqbal. To shi halar Allah babu jiya, babu kuma gobe, babu yau, yau ma babu. Ko san abin da akwai yanzu kai tsaye kawai, life. Shi ne halar Allah. Kulle yawmin huwa fi sha'ni. Wani malami ya tambaye wani malami, ma ma'ana kulle yawmin huwa fi sha'ni? Me ma'anan kowane lokaci Allah yana cikin sha'ani? Sai ya yi shiru, bai san amsan ba. Amma shi malam mutumin kirki ne, waliyin Allah ne. Sai ya je kwanta ya ga wanda ya tambaye shi wannan tambayar Halilu ne.
Haliru babban waliyin Allah ne, wasu ce annabi ne, wasu suka ce waliyi ne. Kar ma ya zama annabi, ya zama waliyi mana. Ai akwai waliyai wanda aikinsu ma wasu annabawa ba su yi ba. Astaghfirullah. Saboda haka ko ya zama waliyi ma ya yi, to yana wa'azi sai Haliru ya ga kawai wa'azin surutun shi ya yi yawa, sai ce bari in kwabe shi. Ya zo kai kullum ofishin ne wanda kai faɗin nan me ake nufi akan ta, sai ya shiru bai ce komai ba. Sai je ya kwanta, bayan ya gama lazumi da daddare sai ga manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce man shu'unun yubdiha la yabtadiha. Wasu shu'uni ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya riga ya gama, amma sai yanzu yake bayyana shi a gaban halittar su gani, amma an gama tuntuni. Washe gari kawai sai ya dawo ya ce ma Haliru shu'unun yubdiha la yabtadiha. Sai Haliru ya yi dariya, ya yi dariya, ya ce salli ala man allamaka aljawaba. Shi ya san wannan amsan ba wanda zai iya yi ta sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa zaru zahir al-ismi wa batinahu utrukuhu. Qala, sai mai littafin da Shehu yake tafsiri ana ce masa Jalalaini, Jalaluddin al-Mahalli, Jalaluddin Suyuti, ɗayan shine malamin ɗayan. To akwai wasu kuskure wanda nake son kallon in an zo wurin sai a yi maki, a sa alama a wurin yadda Shehu Ibrahim ya yi ma Jalalaini gyara akan inda shi Shehu ya tabbatar abu yadda aka fasara shi ba haka ba ne. To yau Allah ya kai mu yau mun zo daidai wurin nan ma aka fara. To sai qala wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, ai zahirul ismi wa batinahu, an riga an maku bayaninsa can cikin suratu Ma'idati ko? To kuma wannan ya riga wancan sauka. Ya za a nemo hujja akan ayoyi wanda bayan ya sauka har an gama an karanta shi, sannan wancan ya sauka daga baya, amma ayan da ya fara sauka da shi aka neman hujjan wanda sai daga baya ya sauka? To abun mamaki. To shi sautul ma'idati ne, ma'idati ne magashi nan, min akhiri ma nazala fil madinati, yana cikin abun da ya sauka cikin Madinatul Munawwara a ƙarshe abubuwa wanda sun saurari wanda suka sauka, domin cikin ma'idatu ne yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan fi hajjatil wada'i. Duk da dai shi Shehu Ibrahim ya yi ɗan inkari akan wannan ayan ma shine akhiru ayatin nazalat, domin yawma akmaltu lakum dinakum in ka duba shi kaman wasu kalmomi ne cikin aya, ba aya ba ne cikakke. Faman tura fi makhmasatin ghayra mutajanif li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai Shehu ya ce hadisai wanda suka zo ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan akhiru ayatin nazalat shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Shehu ya ce sahihan wannan aya shine ƙarshen aya wanda ya sauka daga shi, aya bai sake sauka ba. Amma ikhtilaful ulama'i rahmatun, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Kai, amma kaliman da yake gaba ya fi ma ayan daɗi, sai ya ce wali zalika khalaqahum. Ashe an halice mu kawai saboda mu dinga saɓani. Allah ya sa dai kasance mu ne akan hanya, kuma mu ne ma tun da muna tare da Shehu.
Iza sara khairun nasi sirtu wara, sai dai in ba mu kauce ba, amma in muna bayan Shehu, fa in halla yawman fal masiru ba'id. Ajaba ulama, sai malamai suka amsa bi ajubatin minha anna Allah tabaraka wa ta'ala sabaqa fi ilmihi anna fi nizam al-Qur'an ta'ti al-ma'idatu ba'da al-an'am. Sai malamai suka ce a'a, ai alqur'ani ba a mai garaje, tunda alqur'ani ne kawai ai ya riga ya sauka ma tuntuni a saman nan, duk a dunkule ana zuwa kawai a tiba abin da halitta suke buƙata a lokacin sai a sauka da shi. To lokacin da an'am da ma'idati da abun nan araf da lamfal da tauba duk ai sun sauka gaba ɗaya, domin bai shigo hannunmu ba, amma ya riga ya sauka fi ilmin lahi, in ji su fi ilmin lahi. Saboda haka ko an ce an nemi hujja akan wata aya yanzu wanda wancan ayan wanda aka yi nema hujja akan su ma bai riga ya zo ba, to wannan wasu malamai sun ce zai yiwu, amma fi ilmin lahi ba fi ilmin khala'iq ba. In ma cikin ilmin lahi ne, ai duk wani aya cikin alkur'ani ma za a iya neman hujja da shi da wata aya daban, domin inda ilmin lahi ne, ilmin lahi la bidayata lahu wala nihayata lahu, bai da farko bai da ƙarshe, bai da inda ya fara bai da inda kuma zai kara. Fa yasihhu al-istidlalu biha, in haka ne fi ilmin lahi ba, to ya cancanta a neman hujja da shi akan wannan ayan yanzu wanda muka karanta cikin suratul an'am, wancan ayan cikin suratul ma'idati shi yake gaskata shi tun duk da ma ba su sauka a lokaci ɗaya ba. لأن علم الله ليس فيه ماض ولا مستقبل. وأجيب بأن الصواب وقد فصل لكم ما حرم عليكم في آية قل لا أجد الآية الآتية المحرمات الأربعة في تلك وند الله يحرمتا guda huɗu, Allah tusriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan wala fi tilka surati was suratu makkiyatun hiya al muharramat al arba'a fi surati al baqara aidan. Irin wa'annan guda huɗu wanda Allah ya haramta shi ma cikin suratul baqaratu baqara akwai shi, wa hiya al muharramat al arba'a fi suratul ma'idati sawa'un bis sawa. Wa abin da Allah ya hana abu guda huɗu nan cikin suratul baqara da wanda yake cikin suratul ma'ida da wanda yanzu muka karanta cikin suratul an'am, sawa'un bi sawa, dukkan su abu guda ɗaya ne kawai, ba bambanci, ko ma ayoyi sun zo bamban. Fal haqqu anna Allah tabaraka ta'ala hadratuhu laysa fiha mustaqbalan, laysa fiha madi wala mustaqbal. Gaskiya in ji Shehu, shi Allah tabaraka ta'ala hadaransa babu da, babu kuma babu gobe, laysa fiha madin wala mustaqbal. Fasahha annahu bayyana lakum ma harrama alaikum. Abinda ake buƙata kawai ƙarshe da kawai abinda Allah ya haramta mana abu guda huɗu nan wanda za mu karanta a gaba kadan, to Allah ya haramta mana shi, ko ya ambace shi a nan, ko ya ambace cikin ma'ida, ko ya ambace cikin bakara, duk kawai abu guda ɗaya ne. Wa in kanat suratu ma nazalat ba'du, ko suran wanda ya sauka daga bayan ne ya sauka dai, abin da Allah ya haramta dai abu guda huɗu nan kowa ya san shi. Wa zaru zahir al-ismi wa batina. Al-ismu nawa'ani, inji Shehu ya ce, wannan labari wanda na kawo yanzu, Shehu ya nuna kenan kawai kaman bai yadda ba. In duk inda ka ji Malam Sheikh Mansur cikin lissafi filiya da tafsirin nan, kaga wani abu Shehu yana cewa qala al-mufassiru, to bai yadda ba. Duk inda kaga ya ce au kama qala al-mufassiru, to bai yadda ba. Shi Shehu bai yadda ba. Kai ƙoƙari kawai kai almajirin Shehu, kai ƙoƙari ka bincika to menene Shehu ya yadda da shi, domin zai iya kawo shi, zai iya mashiru, saboda ladabi da Jalaluddini Almahalli ko Suyuti.
Amma wani lokaci kuma in abu ya shafi maganan ma'arifatu billahi ko abun da ya shafi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shehu ba zai yadda ba, dole sai ya tsaya a yi gyara, saboda ba zai iya shiru ba akan an yi ma wani naƙasu ko wani ragewa cikin darajar annabi Muhammadu. Shehu ba ya da wannan, kowa ya ma sai ya mai gyara. Wa zaru zahiri ismi wa batinahu, al-ismu naw'ani, zahirun wa batinun. Fa zahiru ma yubashiru shakhsu bi jawarihi. Shi laifi ko zunubi guda biyu ne, nau'i biyu ne. Nau'in zahiri wanda kowa ya ganci, kashe mutum, kwashe kayan mutum, zagi, cin mutunci irinsu. Akwai kuma na ɓoye, na batini. Na zahiri shine abin da mutum zai yi shi a kai tsaye da hannayensa ko idonsa ko kunninsa ko kansa ko wuyansa ko harshensa. Domin yadda mutum zai buɗe baki ya yi zagi, haka kuma bakinsa da labensa gaba ɗaya shi ma zai iya zagi ko irin zagin nasa. Ba harshe ya yi zagi ba, shi ma labin yana zagi, domin yana abinda Bahaushe yake cewa tsaki, ko ai tsaki ma zagi ne, musamman in wanda aka yi mai bai cancanta a yi masa ba saboda girmansa wajen Allah. To shi ma ido in ya waiga da ya kalli da ya kalli da zai iya hararan wanda ma ya fi ma zagi. An ce wani ne ya ce a banza, to ya ce wannan baki ne kawai. Amma akwai wani irin harara wanda ido zai yi, gara ma da an zagi ne ma ya yi ba, musamman wanda ya yi harara. Wal batinu ma yartakabuhu bi qalbi, shi laifin batini shine abunda mutum zai yi shi a zuciyarsa amma bai bayyana a zahiri ba. Wallahu tabaraka ta'ala na an kulli zalika, na zahiri da na batini duk Allah tabaraka ta'ala ya hana. Ka qatlin nafsi wa zina masalan, ma'siyatun zahiratun, to inji shi mai tafsirin. Wal kibru wal hasadu wal bughdu wal ghillu, kullu hadhihi ma'asi batinatun. Kaman girman kai da hasada da ƙiyayya da kaita da duk wayannan laifi ne amma na batini. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce utruku jami'a zalika, ku bar duk wa'innan abubuwan laifi inda zahiri ne da na batini duk tabaraka ta'ala, saboda shi Allah zahiri da batini duk ɗaya ne a wajensa. Allah tabaraka ta'ala ya ce innal ladzina yaksibuna al-isma sayajzawna fil akhirati bima kanu yaqtarifun. Wanda suka aikata laifi a nan duniya su tabbatar ranar tashin kiyama Allah zai saka masu saboda abun da suka aikata a nan duniya, in ji Allah tabaraka ta'ala. Wala takulu.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Allah tabaraka ta'ala ya ce wala takulu mimma lam yadhkur isma Allah alayhi, kar ku ci duk wata yanka wanda ba a ambace Allah lokacin da za a yanka ta ba, ya zama mushi kenan. Bi an mata aw zubiha ala ismin ghairihi, ko ya mutu ko an yanka shi ma ba da sunan Allah ba. Wa illa fama zabahu al-muslimu lam yusammi fihi amdan aw nisyanan fa huwa halal. Duk wani abu kuma a taƙaice wanda musulmi ya yanka bai ce bismillah ba, ya gama yanka, ya yanka, ya komai, aka ce malam baka ce bismillah, ce inna lillahi, to malamai sun ce halal ne, ku je ku ci. Mantuwa ne, ba wai yayi ga abun nan da gangan ba.
Eh, wannan za a iya ci, amma duk wani abu wanda an yanka shi ba da sunan Allah ba, wala yasrun fi amdan aw nisyanan fa huwa halal. Qala Ibn Abbas wa alayhi Shafi, Ibn Abbas ma haka ya ce, Shafi'i ma haka ya ce, amma Malik shi namu, Malik namu shi mai tsanani ne. Shi duk wanda ya yanka kawai bai faɗi sunan Allah, maganar mantuwa bai taso ba. Ya kai kamanta, ga wuka hannu, ga rago a gaban kawai kamanta. Saboda haka ka je ka ba karnuka kawai su ci, ya zama haramun kawai. Amma Shafi'i shi ya halarta, da kuma Ibn Abbas sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu al-aklu minhu, a ci wanda an yanka ba da sunan Allah ba, la fisqun khuruj amma yahillu, mutum ya fita cikin abin da Allah ya halalta kawai, ya zama fasikanci kawai. Ko ma da mantuwa ne fasikanci ne. To, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, su shaytanu suna ma mutane su nasu wasu wasi, saboda lokacin suka yanka duk abin za su yi na Allah kawai za su nuna maka ai ba wani abu ba ne, wannan ba wani laifi babba ba ne, ko baka yi ma ba komai, musamman kafirai. Liyujadilukum, saboda su yi maku jayayya fi tahlil mayyit, akan halalta mushi. Wa in ata'tumuhum, inda har kuka bi su akan son zuciyarsu, ko musulmai kuka bi kafirai, innakum la mushrikun, kun zama mushrikai mislahum, irin su kawai. Allah kiyaye. Wa nazala fi Abu Jahl wa Hamzata, kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fil masjid haram hawla al-bayt. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka wannan aya wanda za mu karanta yanzu. Wancan magana ya kare. Akwai aya aw man kana maitan fa ahyaynahu. To shine Allah tabaraka ta'ala yake ce wanda da gawa ne mai tafiya da kafafuwansa, yana da mata da ya'ya da komai, yana ci yana sha, shi mai gida ne, har ya fita ma farauta neman namun daji, su zomo ne, barewa ne, har ba ya kawo a gida. Amma Allah ya ce shi wannan mutumin Sayyidina Hamza gawa ne, ba mutum ba ne. Me yasa aka ce gawa ne? Saboda bai shiga musulunci ba, bai yadda da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk wanda bai yadda da wannan kalman ba, bai shiga, bai zama musulmi ba, da shi da gawa duk ɗaya ne. Gara gawan ma, domin gawan yana da uzuri, kai kuma baka da uzuri. Gawa zai ce ai ni gawa ne, kai kuma kana tsaye kana magana, wane a ce na'am, sai a ce kai gawa ne, gawa yana magana. To kaga kenan Hamzatu ya zama gawa kafin ya hadu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma in ya hadu da shi sai ya dawo, sai ya zama cikakken mutum rayayye. Kuma wannan rayuwan wanda Hamza ya yi bayan ya zama gawa ya dawo ya zama cikakken mutum, arifi billahi kamilin muhibban lillahi wa rasulihi. Wannan rayuwar nashi rayuwa ce har abada. Ko Hamza ya mutu ma daga baya an binne shi, rayayye ne. Abin da ke son ku fahimta kenan. Shi wanda suka mutu rayayyu, in sun mutu ma rayayyu ne. Wanda ma suna rayaye amma ba su san Allah ba su san manzo Allah ba, suna raye ma matattu ne, balle ma in sun mutu. Sai yasa malamai suka ce ka kashe kanku kafin a kashe ku. Wani wuri kuma ana ce annasu iza matu istaiqazu. Sayyidina Ali ya ce karamallahu wajhahu, sai ya ce mutane in sun mutu sai su farka. Ya ce dukkan mutane gaba ɗaya bacci suke, amma duk wanda ya mutu kawai zai farka. Babban magana. Ya sauka ga Abu Jahal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Ka'aba, masallacin Ka'aba, Baitul Haram, yana sallah. Wasu mala'un min Quraysh, mala'un min Quraysh, wasu jama'a manyan mutane cikin Quraysh. Mala'u, duk inda Alqur'ani ce qala al mala'u wa ja'a al mala'u wa takallama al mala'u, inda mala'u ya zo ana nufin manyan manyan 'yan kasuwa da manyan manyan masu kuɗi. Ba wai jama'a kawai zalla Kawai kara zube kamar irin mu muna nan bakin titin muna hira, mu ba mala'u ba ne. Sai Sarkin Zazzau ya zo ya shiga ciki, El-Rufai ya zo, Grand Kadi ya zo, wani shugaban sojoji ya zo, kaza kaza, an kai mutum 10 zuwa 15 duk manya. To in an gan mu sai a ce ga ka ga mala'u can, su ne mala'u. Amma mu almajirai ga mu nan, mu kai ba mala'u ba ne. Me ake nufi a mala'u? Allazina mala'u libasa bi ajsamihim aw mala'u almakana bi darajatihim aw mala'u alqauma bi amwalihim wa anfusihim. Wannan shine mala'u. In ba haka ba, duk inda kaga mala'u kawai cikin Alkur'ani yana nufin manyan mutane kenan na gari, ba kowa da kuma talakawa ba. Wa mala'u min Quraysh yanzuruna ilayhi. Man manzala yana sallah, sai duk Qurayshawa suka taru, manyan mutane suna kalla, suna kalla manzo Allah wai yana sallah, yana rukuyi, yana abun, suna mamaki, wai wannan me yake? Wai sallah yake. Wa hunalika farasun wa ra'ihatun khabitha. Akwai wata saniya ko wata taguwa wanda ana koranta a tafi inda za a yi yanka wajen mayanka, sai ta ki, an yi ta ki, sai aka yanka ta a wurin, aka sassare nama, aka komai, aka ɗauka aka kai can mayanka aka sayar. Sannan kayan ciki da sauransu wanda da kashi da sauransu wanda dai gashi nan a zube a wurin, ba a haka rami an binne shi ba, sai aka bashi a wurin kusan kwana 3 har ya fara lalacewa. Wannan abun shine Abu Jahal ya ɗauka, ko ya ɗauka ma gashi nan da an ce ya ɗauka gaba ɗaya, ya je ya samu inda manzo Allah yake sallah, har ya sajada, sai ya zuba masa kai. Wa huwa sajidun, manzo Allah yana sajada. Qala ashqa alqawmi ana fa akhadha tilka ra'ihatu alqabihatu salla juzurin wa farsin fasabbahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mutum wanda ya fi rashin arziki shakiyan cikin duniya gaba ɗaya, Abu Jahal kenan. Fasabbahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fasara kufar Makka yadhakuna, sai kafirin Makka duk sai suna ta dariya. Kaga wannan wanda yake sallah saboda shi bai kare shi ba, bai zo ya kare shi ba, yana sallah kawai aka same shi aka zuba masa da wannan kazantan, sai kowa ya kalkale dariya, ana dariya saboda an zuba ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wayannan kazantan. Wa yastahzi'una bin nabi sallallahu alaihi wasallam, suna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam isgilanci, farhan bi zalika, kuma suna jin daɗi akan abin da aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi zalika. Hatta atatu Fatima, ita su mutanen Makka ba wanda ya tashi, saboda in an yi wani abu a gaban gwamna, gaban ministoci, gaban manyan masu kuɗi, ana yin wani isgilanci ko wani iskanci, ai zai wahala wani talaka wanda ba kowa ba ne ya tashi ya ce zai je ya taimaka. Eh, abin da muka faɗa yanzu ko harara aka yi maka kawai, ka san an nuna maka kenan ina ruwanka, to kai ma kar ka zo ma abun ya shafe ka gaba ɗaya, ba wanda ya tashi. Sai Fatimatu binti Rasulillah, maza Allah, ita kadai ta tashi ta zo ta kama hannun Abu Jahal ta ture shi ya faɗi, sannan ya cire duk abin da aka zuba akan babanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya cire, ya gyara, ya wanke shi, sannan ya zo ya shaki ita ta shaki Abu Jahal kaman zai kashe ta. Idon Abu Jahal ya fito, wata mata ta shake shi, yar yarinya karama. Saboda hankalinsa shi Abu Jahal ma shi ya tashi, saboda bai san abin da ya yi ba, amma kuma ya ji a jikinsa. To sai ya ce in ka sake wannan babana zan kashe ka. To shine bayan an gama haka sai Sayyidina Hamza sai ya shigo, sai aka ba shi labari ga abin da ya faru kaza kaza kaza. Sai ya ce a ya zai yi haka, dan uwana zai maka, to bari ina zuwa. Sai ya je ki nema ina Abu Jahal, ce ga can. Sai ya je ya ɗauko kayan maharbi wanda yake hannunsa, ko takobi ne ko adda ne, Baka wanda ake harba, sai ya buge shi, sai ya faɗi, ya fasa mai kai. Ya ce, ya za ka yi ma ɗan uwana irin wannan abun mara kyau? Ya ce, a ɗan uwanka wanda yake zagi mu, yana zagin gumakunmu, yana zagin iyayenmu da kakanninmu, ya ce mu ba mu da hankali. Aba'ahum la yaqiluna shay'an wa la yahtaduna. Saboda haka abin da ake nan gaskiya ai ban masa ma komai ba. Sai a Hamza ya ce masa, in dai har ka sake yi ma wannan dan uwana irin wannan, gaskiya zan kashe ka. Daga yau ba zan sake yadda a yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin wannan izgilanci a nan Makka ba. A sai Abu Jahal ya ce, a ban gane ba, ya kake goye mai baya ne? Shi a zan goye mai baya. Hamza ya ce zan goye baya saboda ai dan uwana ne. Sai ce, a ba wani dan uwa, ko dai kana son kai imani da shi kai ma? Ya ce eh, na yi imani da shi. To sai me? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Eh, to kai abin da za ka yi. Hamza kuwa zakin Allah ne, wanda ba na ba haushe wai ciwon idin in ya barka, me aka cewa ba, in ya barka da idonka sai ka gode ma Allah. Ba wanda ya isa ya tare Hamza radiyallahu ta'ala anhu, ko Sayyidina Ali ko Sayyidina Umar. Akwai waɗansu lokacin suka yi imani an hakura an kale su kawai, domin ba yadda za a yi da su. To shi ne Allah tabaraka ta'ala ya ce afaman, ya sauka da aya wajen manzo sallallahu alaihi ya ce afaman kana maitan fa ahayna. Ga wani ya tazu kawai gawa ne wanda yake tafiya, saboda duk wani kafiri gawa ne. Fa ahaynahu, amma yanzu ya shiga musulunci sai muka raya shi rayuwa wanda ba zai sake mutuwa ba har abada. Shine dalilin saukan wannan aya. Sai ya shiga cikin musulunci. Waja'alna lahu nuran, kawai muka sanya masa haske, yamshi bihi bin finnas, wanda yana tafiya da shi cikin kanin mutane, ya tabassaru bihi haqqan min ghairi, yana bambanta gaskiya akan ƙarya. Shi sai na Hamza kaman masalahu, wannan ba kaman wanda shi fi zulmat yana cikin abun nan duhun kafin shi kawai, ma'ana Abu Jahal kenan, laysa bi kharij minha, bai fita a cikin ta ba. Wannan ya so dukan suna cikin duhun kafirci, amma wannan ya fita, ɗayan bai fita ba. Laysa bi kharij minha wa huwa Abu Jahl ibn Hisham. Kazalika zuyina lil mu'minina, haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙawata ma mu'minai, ya nuna musu hanyar imani. Zuyina lil kafirina, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙawata ma kafirai ma kanu ya'maluna, duk aikin da suka aikatawa kawai shaitan zai nuna musu wannan aiki mai haske ne, mai kyau ne, saboda haka kawai sai su gaba da irin wannan aikin. Allah ya kiyaye mu. Ina ganin a nan zan dan tsaya kaɗan, saboda na fara jin gajiya a jikina. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أوكي، سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. آمين آمين.
To alhamdulillah, Shehu, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kara ma lafiya, Allah ya ja mana kwanan, Allah ya kara wa Shehu karama. Akwai iyayenmu da suke wannan wuri da kuma waɗanda ba su samu zuwa ba, duk sun ce a gaishe ku. Idan kun zo suna maraba da zuwan ku, waɗansu uzuri ne ya hana su da ba su sani da wuri ba, waɗansu kuma sun zo. Akwai babanmu Nasar Usman mai makaranta, duk da lalura da kuma yanayin an yi ruwa ga sanyi, amma jin cewa za ku zo ya fito, ga shi nan ya zo yana zaune a nan wannan mazauni. Sannan akwai mai girma hakimin Barnawa, shi ma ya ji labari cewa za ku zo, shi ma ya fito ya shigo yanzu.
الحمد لله.
Kuma akwai sauran 'yan uwa waɗanda za ku yi musu addu'a Shehu kan wannan abubuwa. Akwai Alhaji Aminu Muhammad, shi ne mai wannan mazauni, wannan zawiya. Akwai Alhaji Haruna Ibrahim Ciyama, shi ma ga nan naki yawa. Akwai sai
Shi karanta diwani a masa a Kano Road.
Akwai Alhaji Ahmad Babasko na riƙe shi, shi ma ya tashi yau ya kai shi.
To, masha Allah.
Akwai a Saidi Malam Nazir Ahmad Musa, shi ma yana wannan wuri. Masha Allah, ga yi.
To, masha Allah.
Akwai Sisi Kuta Saidi, tashi ma.
Shi zai kuta.
Dama kayan ku ne kuka ba mu.
Sai an fade ta.
Ina ƙwarai kuwa. Ai ina gaya muku sunan ku je ma wani abu.
Ni sunan shi ne bai mun ba.
Na'am.
Eh, inda ya fara ba wai Sisi, sannan a dawo Kuta kuma.
Yes, Kuta.
Yawa, ya fi haka. Inda har Sisi Kuta ne, wallahi to ne da shinkafa ya kawo shi.
Na'am.
Amma in ya Kuta ne, ya zo ji karatu. Yawa.
Ya zo ji karatu.
Yawa.
Akwai Saidi Ali Umar, akwai Saidi Malam Nasir Amin, akwai Saidi Ali Sise Mansur, akwai Saidi Bashir Yusuf. Na yake?
Oh, masha Allah. Masha Allah.
Akwai Saidi Muhammad Rabi Raji, shi ma ya zo. Akwai Malam Muhammad Bello Goma, akwai Malam Abubakar Mai Biredi, shi ma yana nan ko? Wanda aka fi sunan sai tashi, kiwo ya kai shi wani abu.
Nuna mun mai biredi.
Na yake? Tashi.
Kana Tudun Wada ne? Anguwan Ma'azu? To, wannan.
Bread, NP bread.
To, ka dinga leƙa malale wani lokaci. Da bai, amma kar ka zo kai kadai da bai dinka.
Akwai Malam Abubakar Magaji.
To, masha Allah.
Akwai Malam Balarabe, shi ne mai gabatarwa wannan.
Wannan.
Akwai Saidi Malam Naziru, shi ne mai kwamraci. Akwai Saidi Muhammad Muhammad mai Kausiya, wato shi ne ya ɗauki nauyin sa karatu a rediyo, kuma ya ɗauki nauyin sawa a gidan TV. Kuma ya yi ta ƙoƙari ya shigo gari ya zo. Na. Na. To shi ne da yake.
Oh, shi ne dinne.
Zai zo ya gaishe ku.
To, jazakallahu khairan.
Amin. Akwai shi Alhaji Rayyanu Musa a Lere, shi ne ke aiki a cikin gidan rediyo, shi ne sa. Akwai Malam Ismail Ali Alfalaki, shi ma yana da cikin wanda suke zuwa su duba karatu a wasu lokaci. Akwai Malam Nuruddin Shehu. Duk dai wanda yake zaune a wannan wuri, Shehu yana farin ciki da ku. Shi ya sa ma shi mai gabatarwa ya ce yau Juma'a. Saboda kullum Juma'a ne a wurin. Kuma kowa yana buƙatar addu'a, kuma masu buƙatar tajdidi, dukan mu muna buƙatar tajdidi. Kuma Shehu muna gode muku yadda kuka riƙe mu, da yadda kuke tarbiyyar mu, da yadda kuke tafiyar da al'amarin mu. Kullum kuna sa ido a kai. Allah ya saka muku alkhairi. Allah ya sa ku daɗe cikin lafiya da aminci da arziki da wadata. Barka Shehu Ibrahim radiyallahu